Kaurangwandutv. Kaurangwandutv. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Kaurangwandutv, mai watsa labarun.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Honorable Commissioners, Special Advisors, members of the press, good afternoon. I have a very short, brief press statement I'm giving out based on a report we saw yesterday, a similar press release by the PDP. Of course, my SA Media and SA New Media, they responded. But I feel it is necessary for me to make further clarifications. The opposition PDP press statement of 5th June 2024, bordering on power transmission, is very unnecessary and uncalled for, because it's like the opposition are trying to insinuate a problem where there is none. I feel it is very necessary to make this clarification because from day one of this administration, there was never a time the state administration experienced power vacuum, even for a single day. Whenever the governor of the state is out of the state and out of the country for official engagement, he always entrusts the day-to-day operations and administration of the state to me in accordance with the rule of law. There is a very good understanding and solid working relationship between His Excellency, the Executive Governor of Kebbi State, and my humble self. The Executive Governor of Kebbi State, my humble self, the deputy, and all members of EXCO are very committed and united in moving the state forward for the betterment of the good people of Kebbi State. Thank you and God bless. Mutanen jam'iyyar PDP suka yi na cewa mai girma gwamna ya tabbatar da ya handing over kafin ya tafiya zuwa aikin hajji. Shi ma ga ya dace sanar da jama'an wannan jiha cewa wannan magana da suka kawo ba su da hurumin yinta, don ba wani abu mai kama da haka da zai sa a yi ta, saboda inda aka fito tun ranar da muka shigo gwamnatin nan, cikin ikon Allah, mai girma gwamna bai taɓa barin jiha haka nan ba sake ba a kula. Ko zaran zai tafiya, ko ta kwana ɗaya ce ko ta yini ɗaya ce, yana tabbatar da cewa ya bar mun ragamar gudanar da mulkin wannan jiha kafin ya dawo. To tun da shi akwai wannan, ina ganin ba wani dalili da zai jawo wata magana ta kace na ce cewa akwai abin da babu. Saboda haka a lokacin da suka yi a fitar da wannan hira, SA na wani media da kuma na new media duka sun ma sun maida musu martani, da kuma jam'iyya duka na sun yi rubuce-rubuce a kai. Amma da haka na ga ya dace na magana da ku, na tabbatar muku da cewa wannan magana ba ta da hurumi, kuma mai girma gwamna yana abin da ya dace da a lokacin zai tafiya. Ina ƙara tabbatar muku da cewa dangantakar mu ta aiki da mai girma gwamna ana nan lafiya lau, ana aiki ba ni kaɗai ba har da kwamishinoni, na ganin cewa kowa ya duƙufa ganin cewa an samu ci gaba da ka abubuwan inganta rayuwa na mutanen wannan jiha, insha Allah. Alhamdulillah.